Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na 8 a cikin littafin dawwamammen haske Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a bintin ƙahon talikai. Dawwamammen haske dai littafi ne na Sheikh Fathallah Gulan. Idan ba a manta ba, darasinmu na 7 da ya gabata mun dakata ne a lokacin da muke bayani akan idan dai har ya zamana littattafan da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan bayani na ƙarara, ta yanda har mutanen da suke da wannan littafin sun san sifofi na Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda suka san sifofin 'ya'yansu, ko kuma sama da haka, kamar yadda Abdullahi ibn Salam, Allah ya ƙara yarda da shi, ya amsa ma Sayyidina Umar. To menene dalilin da ya sa suka daina, wato da yawan daga cikin ahlul kitab ba su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Mun ce insha Allah a wannan darasi za mu kawo waɗannan dalilai da kuma abubuwan da suka bayyana a tarihi suke tabbatar da wannan dalilai da ma ayoyi da suka nuna haka. Dalili na farko da ya hana su wannan imanin bai rasa nasaba da kishi da kuma hasada. Babu shakka sun san Annabi sallallahu alaihi wasallama da kyau, kuma imani da shi ba su yi ba. Saboda mene? Sanin abu daban, imani da shi da kuma wani abu ne daban. Sun san shi amma ba su yi imani da shi ba saboda zafin kishi da ya yi tasiri a zuciyarsu da hasada, su ne suka zamo sun hana su shiga cikin addinin da ya zo da shi. Allah Maɗaukakin sarki yana mana bayani a cikin Suratul Baqara yana cewa: walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih fala'natullahi 'alal kafirin. Allah yana faɗi lokacin da littafi ya zo ma ahlul kitabi, littafin yana gasgata abin da ya zo a cikin littattafan da suke tattare da su, kuma kafin wannan ma lokacin, a duk lokacin da za su yi aiki ko za su yi yaƙi akan wani abu, za su fuskanci wani abu mai muhimmanci, sukan ce Allah ka yi mana saboda albarkan wannan annabi mai sufofi kaza. Sun san shi da kyau. Walamma wa kanu min qabli yastaftihuna ala alladhina kafaru, suna neman fatahi saboda albarkacin shi Allah ya daura su akan kafirai. Amma lokacin da ya zo ya bayyana musu, suka ga ga annabin ya zo, sai suka kafirce masa. Sai Allah ya ce lallai la'anta na Ubangiji ya tabbata akan kafirai. Allah Maɗaukakin sarki a nan yana bayyana babban dalili ne na rashin yin imanin Bani Isra'ila da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kadiyan ba wai na rashin sani ne ko kuma wani abu ba. Kadiyan ko duk gaba ɗaya ta haɗu ne akan cewa saboda bai zamo ba Yahude ba. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a cikin wato waɗanda ba Yahudawa ba, sai suka kusa nesance shi. Amma da ba Yahude ne, da kuwa abin da za su yi za su karɓe shi ne saboda danginsu ne. Dalili akan ko haka ko shine Sayyidina Abdullahi ibn Salam kafin ya musulunta ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallahi, ka san cewa yau ni na san Yahudawa mutanenmu mutane ne butulu masu ɓoye gaskiya.
Idan har suka san cewa na musulunta, kafin ka tambaye su akan wane ne ni, za su bayyana maka cewa ai ni mutum ne mai munanan hali. Amma idan ka tabbatar suka tambaye su, ka kira su ka tambaye su wato wane ne ni, ba su san na musulunta ba, za su bayyana maka haƙiƙani na. Amma idan ka ce musu na riga na musulunta, to za su duk wata kalma ta ƙasƙanci za su danganta da ni. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka zo yake ce wai akwai wani Abdullahi ibn Salam a cikin ku, yaya matsayinsa yake? Suka ce a'a, ai wannan mutumin babu wani a cikinmu wanda ya fi shi sanin addininmu, malami ne sosai, kuma ma mahaifinsa a zamanin shi babu wani a cikinmu wanda ya san ilimin addini kamar shi. Ma'ana malami ne da ya gaji malinta, kuma zaɓaɓɓe ne, ba wai ilimin ne kawai ba, yana da kyawawan ɗabi'u, domin a cikin al'umma babu kaman shi, kaman dai baban shi yanda yake da kyawawan ɗabi'u. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce to ya kuke gani idan na ce muku shi ɗin da ilimin nasa da kasancewan shi zaɓaɓɓe kuma ya zo ya musulunta? Sai suka ce a Allah ya kiyashe shi, ai ba zai yi haka ba. Sai kuwa Abdullahi ibn Salam ya fito daga inda ya ɓuya, ya fito yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nan take suka juya kalman da shaidan da suka yi, suna cewa ai mafi sharrin mu ne, babansa ma ya fi kowa sharri a ciki. Suka yi ta faɗin munanan magana a kansa. To kaga irin wannan butulci wanda a nan majalisi ɗaya fa ne abin ya faru. A nan suka yabe shi, amma suna jin shi ya shiga cikin addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, nan take suka canza, suka janye wannan yabo, suka yabo ya koma zagi. To ka ga wannan wani dalilin ne. Wannan yana nuna cewa lallai ɗabi'an Yahudawa haka yake, sun san gaskiya ba wai ba sani ba ne, sun san Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wai ba sani ba ne, girman kai shine ya hana su yin imani. Salmanul Farisi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma wani babban dalili ne a nan, don ya kasance ba majushe ne a farkon al'amarin nasa, amma dai zuciyarsa a kowane lokaci tana cikin ƙuna, yana neman ya samu sabon addini na gaskiya. Ya shiga addinin Kiristanci, ya zauna tare da su a coci, ya halarci malamansu fada-fada da masu bauta iri-iri. Yana zuwa idan ya je wurin wannan ya ga zai rasu ko wani lokacin ajali ya zo, ya ce mishi ina za ka miƙa ni saboda ni neman gaskiya nake, ya sanar da shi zuwa ga wanda ya sani ya fi kusa da gaskiya, ya je ya zauna tare da shi na wani lokaci. Haka dai daga nan zuwa nan yana ta tashi har zuwa lokacin da aka miƙa shi hannun wani malami ba Kirista. Ya tambaye shi da ya ga cewa lokacin alaman wafati ya zo masa, yake ce mishi ina za ka miƙa ni wurin wanda yake kasan zai iya miƙa ni zuwa ga addinin gaskiya? Sai ce kai ɗana, ka sani wallahi ni dai ban san akwai wani wanda wato yake kan gaskiyan da kake biɗa a yanzu a wannan zamanin ba, amma dai abin da na sani zamanin bayyanan wani annabi ya kusa, to ko ma ya zo, ƙila ma a aiko shi, za a aiko shi da addinin Annabi Ibrahim, zai kuma bayyana ne a ƙasar Larabawa, zai yi hijira zuwa wani gari sunan garin Harrataini. Wannan garin a cikinsa akwai dabinnai da yawa, idan ka je da ka ga garin za ka gane. Yana cin kyauta idan an bashi, amma baya cin sadaka. A kuma bayansa wato kafaɗansa akwai alama na annabci. Idan har ka iya isa zuwa ga wannan gari to ka yi, in dai akwai daman da za ka iya zuwa wannan garin to ka je, don ga alamuna na gaya maka. Mutumin nan ya rasu, don haka aka binne shi. Ya ce sannan na ci gaba da zama a cikin waɗannan mutane. Sai ga 'yan kasuwa daga ƙasashen Larabawa sun zo mun, misali 'yan kasuwan garin nan na wato Bani Kalb, da suka zo sai suka ɗauke ni. Na ce musu da ba za ku ɗauke ni in tafi da in shiga cikin tawagan ku mu tafi, ni ma in je can garin ba, saboda tawaga ana tafiya ne tawaga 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 na karafka na 'yan kasuwa, sai ka bi su ka biya su wani kuɗi. Ya ce na ba su wani kuɗi da wani abubuwan da nake da shi a kan su ɗauke ni su isar da ni zuwa nan garin. Amma a hanya sai suka ha'ince ni, suka sayar da ni a matsayin bawa. Da aka sanar da ni a matsayin bawa kuwa, an sayar da ni ne a hannun wani Bayahude. Don haka a wannan lokacin sai ya sa ni ina yin mai bauta na abin da ya shafi wato harkar noma. Daga nan dai Shi ma ya siyar da ni zuwa wani wurin wani ɗan amminsa, shi kuma ya ɗauke ni zuwa garin Madina. Da na je garin Madina, to na ga cewa lalle wannan garin ne da aka sifanta cewa garin dabinai inda zai yi hijira. Na ji daɗin kasancewa a nan garin. Na haka na ci gaba da zama a ƙarƙashin wannan ubangida nawa, wato Bayahude, ina masa aiki a gona da makamantansu. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina bayan ya yi hijira kenan, yake cewa lokaci ina kan wani wato dabino ina aikin gona, sai na ji wani mutum ya zo yana gaya wa shugabana, wato ubangidana, yana zaune a ƙasan bishiya, yana cewa yau wa'innan mutanen Larabawan nan da bani abu shirme abinsu bani ƙila, gayi can sun tattaru a wurin Quba suna jiran wai wani mutum wanda zai zo musu daga Makka, sai yana riya cewa shi annabi ne. Salman al-Farisi ya ce da na ji wannan maganar sai wani juwa ya ɗebe ni, har na zaci zan ma faɗo a kan ubangidana daga sama. Haka dai na sauko daga bishiyar, na zo na samu wannan ɗan amin nasa, ina cewa me kake cewa? Sai ubangidana ya fusata ya mamare ni sosai, ya ce kai me ya dame ka da wannan magana, tafi ka ci gaba da aikinka. Ya na ce a'a, dama ba komai, kawai ina so ne in ɗan ƙara tabbatar da abin da ya faɗi. A lokacin akwai ɗan abin da na tattara nawa na haɗa, sai na ɗauka kayan dabino, sai na tafi wurin Quba. Na je na gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, na ce mishi labari ya ishe ni, an ce kai mutumin kirki ne, ka zo a nan garin kai da abokanka kuma baƙi ne, kuna da buƙata, shine na ɗauko wannan, ina dama ina so in yi sadaka da shi ne na kawo muku sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓa, ya kuma raba ma mutane, amma bai ci ba. Sai na ce to wannan alama ɗaya kenan cikin alamun da aka bayyana mini. Ya ce sannan na sake zuwa na tara abin da na tara, sai na ɗauko, sai na zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, na ce da ga ɗazu da na kawo maka a sadaka na ga baka ci ba, to ga wannan kyauta ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓa ya ci ya kuma raba masa habbansa. Sai na ce alamu biyu kenan. Sannan na sake zuwa wato Baqi'ul Garqadi, na bi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo raka wata janaza daga cikin janazozin sahabbansa. Ya ce sai na ga Annabi ya saka wato wani mayafi wanda da su guda biyu da shi ya rufe jikinsa sallallahu alaihi wasallam a matsayin tufafi, yana zaune cikin sahabbansa. Ina ta ƙoƙarin in bi dinka zazzagayawa in ga ina ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, zai wannan alama za ta bayyana a kafaɗansa, alama annabta. Har dai ta bayyana, nan ko na fashe da kuka, na rungumi Annabi sallallahu alaihi wasallama, na bayyana, na juyo, na gaya mishi labari na da abubuwan da ya same ni da yadda nake neman addinin gaskiya. Duka waɗannan alamun suka bayyana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je farin ciki da wannan labarin kuma ya ƙara bayyana wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan alamu ne da ke nuna cewa lallai Bani Isra'ila sun san Annabi, sanin ma ba sanin shanu ba, ko kuma mu ce sanin ma ya fi irin yadda suka san 'ya'yansu, kamar yadda Abdullahi ibn Salam ya bayyana wa Sayyidina Umar. To waɗannan Bani Isra'ila kenan. To su Ƙuraishawa fa, su kuma ji suke yi akwai matsala na ƙabilanci ko kuma gida-gida da dangi-dangi wanda suke hidimta wa al'umma a matsayin jagorori, akwai wato gasa da ke tsakanin gidajen. Don haka wannan gasan ita ce ta hana da yawan su yin imani. Mughira ibn Shu'ba yana cewa farkon sani na da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci ina tafiya ni da Abu Jahal a wani saƙo a garin Makka, sai muka gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Jahal, ya Abal Hakam, shin ba ka zo ka amsa kiran Allah da kiran manzansa ba? Ina fa kiran ka zuwa ga Allah ne. Sai Abu Jahal ya ce, ai kai ɗinnan ka gama zagin allolinmu waɗanda iyayenmu suke bauta ma ne? Kai kuma a yanzu kana so mu zo mu gasgata cewa kai ɗinnan wai kai manzo ne, ka zo kuma ka isar da saƙo? Mu fa to mun ji ka isar, amma wallahi ba za mu taɓa bin ka ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya ya tafi. Ya ce sai Abu ya fuskanto ni yake cewa, yake kaga wallahi na san abin da yake faɗi gaskiya ne, Amma abin da zai hana ni in imani da shi ko kuma in bi shi shine Bani Ƙusayyin fa sun fito sun ce su ne suke yin mahajjata hidima. Muka ce mun ji. Suka ce su ne suke shayar da mahajjata, suke ba su ruwa na Zamzam. Muka ce mun ji. Suka ce mu ne muke jagorancin abubuwan da suka shafi tarurruka da ake yi na al'umma mai girma. Suka ce mun ji. Kai tutan ma al'umma yana hannunmu ne. Idan sun ciyar mu ciyar. Duk abin da suka yi muna yi. Yake ce kaga mun yi kunnen doki, duk abin da muka ce mun ji ɗin nan ma'ana mu ma muna yin irin shi. To yanzu idan sun zo sun ce mana suna da annabi a cikinsu, mu me za mu ce musu? Mu za mu ce musu mu ma muna da annabin bayan babu? To don haka shi yasa ba za mu yi imani ba. Wannan amsan da Abul Hakam Abu Jahal kenan ya baiwa wato Al-Mughira ibn Shu'ba. A wani ruwayan kuma Abu Jahal cewa yake yi, mun fa yi tsere ne tsakaninmu da Banu Abdumanaf wurin samun girma da daraja. Don haka mun ciyar da mutane sun ciyar, sun ɗauki nauyin mutane mu ma mun ɗauka, mun yi kyauta su ma sun yi kyauta. Har idan sanda muka zo muka samu daidai tsakaninmu muka zama mun kunnen doki, ma'ana ba su fi mu a kyauta ba, ba su fi mu a ciyarwa ba, ba su fi mu a hidimta mutane ba. Idan sun zo sun ce mana a cikinsu akwai annabi, mu mu ce musu me? A cikinsu ana musu wahayi daga sama, mu mu ce musu me? Yake ce saboda haka wallahi ba za mu gasgata su ba har abada. Wannan shine babban dalili. Ka koga wannan dalili ne da zai kai zuwa ga halaka. Shugabannin Qurayshawa sun haɗu su aika da Utbah ibn Rabi'a zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama domin ya masa magana ya hana su abubuwan da yake yi na kira zuwa ga Allah. Utba ya shirya a matsayinsa na fitaccen mai hikima a cikin Qurayshawa, yana kuma cikin mutane waɗanda aka san su da adabi da fasaha da balaga da azanci. Don haka ya tashi ya tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya tafi ya so ya sanya maganganu irin na falsafa wanda yake ba su da wata fa'ida, yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama farkon abin da ya ce, ya Muhammad, kai ne ka fi koko Abdullahi, yana nufin mahaifinsa. Annabi ya shiru. Sai Utuba ya ce, kai ne ka fi alheri koko Abdulmuɗallabi, yana nufin kakan Annabi sallallahu alaihi, da kai da kakanka wanne fi, ko da kai da babanka wanne fi alheri? Annabi ya shiru bai amsa mishi ba sallallahu alaihi wasallam. Ya ci gaba da jawabi cikin wauta yana cewa, idan ma abin da kake riya cewa ka zo ka fi waɗannan mutanen alheri, to ka sani cewa waɗannan mutanen ko kuma sun fi ka alheri, to ka sani cewa sun bauta ma allolin da muke bauta ma, kuma idan ka gana ganin su ne suka kai kafi su alheri, to ka yi magana, muna so mu ji me kake so in ka fi iyayenka, ma'ana haka yake so ya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to Abul Walid ka gama? Sai ya ce eh. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wani abu ba sama da ya karanta mishi farkon suratu Fussilat zuwa ayoyi 13, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa, Hamim tanzilun minar rahmanir rahim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun bashiran wa naziran fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi azanina waqrun wa fi bainina wa bainika hijab fa'amal innana amilun, har zuwa dai ayoyi guda 13 na farkon wannan sura, inda yake bayyana cewa lallai wannan littafi ya sauka ne daga Allah mai yawan rahama mai kuma yawan jin ƙai. Littafi ne da ayoyinsa suka zo a bayyane, ya zo da harshen Larabci ga mutane domin su sani, kuma yana gargaɗi yana albishir, sai dai da yawan mutane sun kau da kai har ya zuwa dai ƙarshen wannan aya. Lokacin da ya kawo aya ta 13 kuwa, fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan mislu sa'iqati adin wa thamud. Idan kuma kun kau da kai ba ku yi imani ba duk da wannan gwaggwaban ni'ima da Ubangiji subhanahu wata'ala yake tare da wannan saƙo, to ina muku gargaɗi na wani tsawa irin tsawon da ya faɗa wa mutanen Adawa da Samudu. Lokacin da Annabi ya kai wannan aya, Take Utuba ya kama kyarma, ya ruɗe ƙwaran gaske, yana ce ma Annabi, ka yi shiru, ka yi shiru, don na haɗa ka da Ubangijin da ya aiko ka, ka yi shiru. Utuba ya tashi ya koma zuwa wurin mutanensa. Tun kafin ya gaya musu suka ce ba fa da fuskan da ya tafi ya dawo ba. Ya gaya musu yake ce maganan gaskiya fa ku ƙyale wannan mutumin. Maganan da ya faɗi ya fi ƙarfin maganan ɗan adam, babu shakka saƙo ne daga Allah. Don haka dai a taƙaice za mu iya cewa wannan bayani da Utba ya musu wani babban dalili ne da ke nuna cewa ya kamata su karɓa. Idan har sun zaɓo fitaccen cikinsu mai azanci, masanin hikima, ya je ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya taso ya dawo zuwa gare su a haka, to ya kake tunani ga sauransu? Ma'ana babu shakka ba zai je ya sai da kanshi kawai ba. Akwai wasu dalilan bayan hassada da kuma abubuwan da suka shafi gasa da kishi, domin akwai wasu abubuwa da dama waɗanda suke nuna irin yadda wato waɗannan mutane suke nesantar da wato nesantar gaskiya. Wannan dalilai ne na gaba ɗaya. Akwai dalilai da kowa yana da nashi. Akwai wani wanda yake dalilin da ya sanya shi rashin imani shine saboda yana tsoron kada wani abu ya guje masa, ko kuma wani abu ya same shi, ko kuma yana kwaɗayin samun wasu abubuwa, wasu kuma girman kai da jiji da kai ne. Amma dukkansu sun haɗu a dalilan sun hana su rashin imani, sun hana su yin imani. Alƙur'ani ya bayani akan wannan, yana faɗi yana cewa qad na'lamu innahu la yahzunka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Lallai mun san cewa abubuwan da suke faɗi suke danganta shi gare ka na tuhuma yana ɓata maka rai, to ba kai suke ƙaryatawa ba. Su dai waɗannan azzaluman suna ƙaryata samuwar ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki ne, suna ja da Allah ne. Duk tuhuman da za su yi maka tuhuma ce ta ƙarya, su sun san cewa ƙarya suke yi. Kai annabi ne da Allah ya aiko ka zuwa ga talikai domin isar da saƙo na gaskiya, saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan haka kuma mun san cewa ɗan adam ɗin wannan zamani da muke ciki abin tausayi ne, domin abubuwa da dama sun canza. Lallai babu shakka yana buƙatan ya kusanci Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana buƙatan ya san rayuwar Annabi kamar yadda ya kamata, yana buƙatan a yi magana a kan sufofi waɗanda suka shafi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sufofin da za su zamo masa wani babban dalili wanda zai jagorance shi zuwa ga ci gaba. Da adam ɗin wannan zamanin, idan mun iya isar masa da saƙon Annabi da tarihin Annabi da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da rayuwansa, to babu shakka mun gabatar masa da fitaccen abincin da yake buƙata domin ya samu dacewa da tsira a cikin wannan rayuwar ta duniya. A gobe kiyama kuma ya zamo cikin masu babban rabo wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake girmama darajarsu. Da haka magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama babu abin da ya kai shi girma da daɗi. Magana ne mai matuƙar muhimmanci. Duk mutumin da zai yi magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba fa ya yabi Annabi ba ne, a'a, ya ƙawata maganansa ne saboda ya sako Annabi a ciki sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda fitaccen malamin nan Badi'u Zamanin Nursi yake faɗi ne akan Alƙur'ani. Duk sanda zan yi magana akan Alƙur'ani ba wai na yabi Alƙur'ani ba ne, a'a, magana ta ce na ɗaukaka ta, na ƙara mata daraja saboda na faɗi Alƙur'ani mai girma. Babu shakka manufanmu a wannan lokaci shine mu bayyana wa al'umma yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu cika zuciyansu da soyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan haka ya samu, to muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuma hakan bai samu ba, babu shakka mun yi ƙoƙari kuma za mu ci gaba da yi, za mu yi duk abin da za mu iya domin mu gabatar da wannan abin, mu san cewa mu tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamo shine ke mallakan zukata baki ɗaya a duk inda suke. Zukatanmu a kowane lokaci za mu buɗe, za mu yi aiki domin ganin cewa hakan ya tabbata da ikon Allah.
Muna fatan ganin cewa wannan aiki da za mu yi zai taimaka ya fitar da jikunanmu daga gidan yarin da suke ciki ko kuma gidan ƙangin da suke ciki, ya kai mu zuwa martaba na hasken zuciya da ruhi. Abin da za mu iya imani da shi wanda zai samar mana da cikakkiyar rayuwa. Babu shakka idan mun kalli Annabi ta wannan ɓangare, to babu shakka za mu kai zuwa ga matsayi mai girma da daraja. Mun san cewa akwai malamai da dama waɗanda suka rayu suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna ganin shi, irin su Imamu Suyuti da manyan malamai da yawa sun faɗi saboda irin soyayyen da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mutuwa da ma'anan da muka sani na mutuwa ba ta da dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana mutuwa na ƙarewa da rashin tasiri da kawo ƙarshe, ya zama na ba wani abin da zai tsina na tula, Annabi ba haka yake ba. Idan da ya zama na shahidai waɗanda matsayinsu bai kai matsayin annabawa ba, Allah ya ce kada a soma a kira su da matattu, ina kuma ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka waɗannan mutane sun kasance fitattun mutane a cikin al'umma waɗanda sun yi ma addini hidima kuma waliyai ne. Sun tabbatar mana da wannan cewa sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ma sau ɗaya ba, a wurare da yawa. To babu shakka yana buƙatar mu ma mu ci gaba da aiki tuƙuru domin samun wannan gagarumin ni'ima da kuma samun wannan gagarumin tagomashi wanda zai kai mu zuwa ga tudun na tsira. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu himma mu iya isar da kyakkyawan tarihi na Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin tarihin da za a iya aiwatar da shi a aikace domin tabbatar da abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kira mu zuwa gare shi, inda yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ba wai tarihi kawai da za mu kawo a ji shi da kunna a ji daɗi an wuce gurin, mutane su rinka ganin cewa a ai wannan annabi ne, mu ba za mu iya yi ba. A'a, za mu kawo shi ne da shakali da kuma sifan yadda za a yi ƙoƙari a iya aiwatar da shi a wannan zamani da muke ciki. Kuma wannan abun shine dalili kuma babban manufa na gabatar da wannan littafin a wannan lokaci. Domin idan mun san Annabi sallallahu alaihi wasallama, dukkan wasu matsaloli namu sun gama ƙarewa, mun warke daga dukkan wata cuta. Duk wani abin da ya dame mu, to babu shakka zai yi nisa idan dai har mun san Annabi kuma muka aiki da shi. Muna roƙonka ya Allah Ubangiji, ka ba mu dama ka buɗe zukatanmu mu fahimci Annabi da kyau, mu kuma yi aiki tuƙuru wurin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a dukkan halayensa da dukkan muƙaman da yake ciki. Nan za mu dakata insha Allahu, sai a darasi na gaba za mu shiga cikin wato kashi na farko na cikin littafin namu, domin a yanzu mun gama shimfiɗa ɗin kenan. Sai a darasi na gaba idan Allah ya kai mu, inda za mu yi magana akan abubuwan da suka shafi annabawa da manzanni, manufan aiko annabawa da manzanni, sifofin annabawa da manzanni, sannan kuma yaya matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama game da waɗannan sifofi. Insha Allah za mu saurare su a darussanmu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzane, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.